Zazzafan labari akan sabuwar motar da aka siya wa jarumar cikin fim ɗin Labarina wadda aka fi sani da Maryam. Shahararriyar jarumar nan ta cikin shirin Labarina, wato Maryam, ta taka rawar gani ƙwarai da gaske yayin da take burge masoya waɗanda suke kallon wannan shiri na Labarina. Babu shakka wannan kyauta ta yi matuƙar ba mutane mamaki yayin da ta samu kyautar tsaleliyar mota a ledarta. Wannan jaruma ta yi matuƙar farin ciki da wannan kyauta da aka bata yayin da masoyanta ke ta taya ta murna akan wannan kyautar mota da aka bata. Wannan mota dai da aka bata sabuwa ba kowa ne ya bata ba, mutane na ta tunanin cewar wai Saira ne ya bata kyautar mota. To wannan mota ba Aminu Saira ba ne, wani masoyinta ne wanda yake kallon shirin Labarina ya bata kyautar wannan sabuwar baƙar mota. Mutane da dama, musamman masoyan wannan jaruma, suna ta taya ta murna da samun wannan zazzafar kyauta ta mota ɗungurungum, yayin da wasu ke cewa ai ta cancanci kyautar mota sakamakon tana taka rawar gani ƙwarai da gaske a cikin shirin na Labarina. Maryam dai ta kasance ita ce babbar jarumar cikin fim ɗin shirin Labarina, wato Labarina mai dogon zango. Kuma wannan shiri ya bata tarin masoya bila adadin, tunda har ta kai ga wani masoyin nata shi ma ya ɗauki kyautar mota ya bata. Masoyanta da dama suna ta bata kyaututtuka akan shirin wannan na Labarina sakamakon irin yadda take taka rawar gani a cikin shirin. Shugaban wannan shiri na Labarina, wato Aminu Saira, ya taya wannan jaruma murnar samun wannan zazzafar kyauta, yayin da mijinta na cikin shirin, wato Al'amin, wanda yake Sadiq Sani Sadiq, shi ma ya taya ta murna samun kyautar mota. Daga cikin waɗanda suke taya ta murna har da ƙawarta ta cikin shirin, wato Jamila, matar Lawan kenan. Suna ta taya ta murnar samun wannan gwaggwaɓar kyauta ta mota, inda masoyanta da dama suke ta tofa albarkacin bakin su. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Idan wannan shine farkon shigo ga wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu, wato Hantsi Top TV, domin jin zafafan labarai da rahotanni. Hantsi Top TV ta ku ce. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.